بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau mun kai azumi na huɗu, muna yammaci na 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wacce ta daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2025. Muna cikin suratul Juma'a, wanda a jiya mun karkare inda Allah yake faɗa ma Larabawa kasantuwar ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, amma ya aiko shi da ilimi, ya aiko shi da littafin Alƙur'ani wanda ya gagari duk wani mai ilimi na duniya. Kuma haka za a yi ta tafiya ila ƙiyamis sa'a. Kuma wannan shi ke ƙara tabbatar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin idan ka jingina cewa bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, amma kuma Allah ya aiko shi da saƙon da ya gagari duk wani mai ilimi na duniya, shi ke nuna mu'ujiza da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayanin da na manta jiya shine kasantuwar duk wanda aka ce bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, idan ba annabi ba ne, to idan aka jingina mai wannan siffar, siffa ce ta mai ƙasƙanci, siffa ce ta wato gazawa, a ce wani bai iya karatu ba, wani bai iya rubutu ba, bai ma'ana wa kenan? Jahili ne. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama baiwa ce, mu'ujiza ce gare shi. Sun san shi, sun san iyayensa, sun san danginsa, sun san yadda aka haife shi, sun san yadda ya tashi maraya, sun san duk stages da ya bi na wahalhalun da ya sha a rayuwarsa a cikin garin Makka. Kuma ya kawo abin da kuma masu ilimi a lokacin, ƙwararru da gwanaye a lokacin, Allah ya ce ayoyi 10 masu kawo sun kasa. Kuma Allah ya ce idan har suka kasa kawo wannan ayoyin, to har abada ba za su iya ba. To kuma hakan ya faru, wanda har yanzu har sai da aka samu wani maƙaryaci wanda ake ce ma Musailamatul Kazzab, wanda ya ce shi ma annabi ne, shi ma yana iya haɗa kalmomin Larabci, shi ma ya haɗa wasu daga cikin ayoyin shi a yadda yake iddi'a'i. Amma kuma da yake ƙarya ce, ba daga wurin Allah ba ne, to bai yi ƙarko ba. Kuma hakan ya sa duk wanda ya ɗauki tsari da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na karatu da ilimi, to ba zai wulaƙanta ba a duniya da lahira. Shi yasa ya kasance wahayin farko da aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya kasance aka ce iqra, yi karatu, yi karatu har sau uku. To shine aka ce duk wanda ya ɗauko tsari na karatu, kowane iri ne kai, ko kwasan kashi ne, in dai ka je ka koya, to ba za ka wulaƙanta ba. Ba za ka taɓa haɗa mai kwasan kashi wanda ya je ya karanci kwasan kashi a jami'a ko a makaranta da wanda ya je ya koyi kwasan kashi da molanka, ba za ka taɓa haɗa su ba. Shi yasa ku kalla a tsari na mulki na demokuraɗiyya, na mulki na shugabanci, na tsarin da ba na musulunci ba, za ka ga tun daga kan ƙaramin kujera, wanda a demokuraɗiyyance kujerar da tafi kowanne ita ce ta ƙasa, wacce ce? Kansila. To kujerar kansila baka taɓa ganin an ɗauko ta an ba jahili ba. Ko da mutum bai yi karatun ba, sai ya je ya yi ne, zai je ya yi forging ɗin littafi, ya yi forging ɗin certificate, a ce ya yi firamare ko ya yi sakandare. Amma haka kawai a ɗauki kansila a ba wanda bai je makaranta ba, wanda bai da kwali.
Kai ka taɓa ganin ya yiwu? To bai taɓa yiwuwa ba. A zo matakin ciyaman, a zo matakin ɗan majalisar jiha, a zo matakin kwamishina, a zo matakin ɗan majalisar tarayya, a zo matakin sanata, balle a tafi minista, a tafi har shugaban ƙasa. Kuna nan ku shaidu ne, aka zo ana ta tataɓurza a kan me takardan former president da Muhammadu Buhari, ake ta cewa ai bai ma yi diploma ba, ai bai yi kaza ba, certificate waye kawai yayi. Aka je ana ta neman takardar, aka zo kaza da kaza, wanda hakan ya haifar da aka yi ta cece kuce. To amma dai a constitutionce, a Najeriyance, duk wanda ya karatu ya gama secondary, to he is qualified ya riƙe kowace irin kujera ce. Duk da yake yanzu suna ƙoƙarin su yi amending, su gyara kundin tsarin mulkin Najeriya ya kasance daga diploma zuwa abin da ya sama shine sai wanda ya yi kafin zai iya zama shugaban ƙasa. To amma dai da ka kammala secondary certificate, you are qualified ka riƙe kowace irin kujera. To balle a ce lahira. To kana ganin Allah zai ba mu wanda bai yi karatu ba, wanda bai bi Allah ba, wanda bai san komai ba, kawai sai a ɗauke shi sai a kai shi firdausi? A'a, sai ka yi ƙoƙari, sai ka yi karatu. Shi yasa karatu ke da matuƙar muhimmanci. Kowane annabi mu'ujizan shi yana zuwa ne ya tafi da ita, amma shi manzon Allah sallama mu'ujizansa tana nan har ila qiyamis sa'a, shine Qur'ani. Annabi ya tafi amma Qur'ani na nan, kuma Qur'anin nan shi ke guiding ɗinmu, shi ke ƙara fito da abubuwa na tafiyar da rayuwar duniya da lahira har ranar tashin alƙiyama. Allah ya sa mu dace. To yanzu bayan Allah ya gama bayani sai ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ne na Allah, aiko annabi da yayi, ya aiko shi da Qur'ani, daraja ce da falala. Kuma ya aiko annabi a cikin Larabawa, daraja ne da falala ga Larabawa. Sannan daraja ce ga shi karan kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da mu kuma 'yan baya, akharina minhum, wanda muka zo daga baya ba mu gan shi ba, amma mun yi imani da abin da muka tarar wanda aka ruwaito cewa daga gare shi ne. To wannan falala ne, mun gode ma Allah akan haka. To yanzu Allah zai koma yi mana bayanin wanda kuma Allah ya bashi ilimin, ya yi karatun, amma kuma baya aiki da karatun. To me matsalar shi? Za mu zo mu ji illan kuma ka yi karatun, kana da ilimin, amma baka aiki da karatun da Allah ya baka. Za mu zo mu ji shine Allah zai fara tuhumar Yahudawa akan ilimin da ya ba su, kuma suka canza, suka ƙi su bi gaskiyan da Allah ya aiko a cikin littafinsu, inda Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce matsalul ladina hummilut taurata, misalin waɗanda Allah ya ba su ilimin attaura, su ne Yahudawa kenan, thumma lam yahmiluha, sannan ba su yi aiki da abin da ke cikin littafin ba. Allah sai ya ce to kamasal himari, misalin su shine misalin su kamar jaki ne, ya hamilu asfara, yana ɗauke da manya-manyan littattafai a bayansa, amma bai san mahimmancin abin da ya ɗauka ba, bai san abin da ke bayan shi ba. To Allah sai ya siffanta Yahudawa na ilimin da ya ba su ba su yi aiki da shi ba, sai ya siffanta su kamar jaki. Imam Shanqiti a cikin littafinsa Tafsirin Qur'an Idahul Bayan na Imam Shanqiti yake cewa haza mathalun, wannan ayar misali ce wanda Allah ya ba mu, darabahu Allahu lil Yahudi, wanda Allah ya buga misali ga Yahudawa, amma ba Yahudu kaɗai ba fa. Al'ibratu bi umumin lafzi, abin nufi shine kula da gamamman zancen, la bi khususi sabab. Allah ya saukar da ayan ne akan Yahudawa dan a nuna musu illar abin da suka yi. To mu ma sai ya kwararo har kanmu. Duk wanda ya fahimci Alqur'ani, ya haddace izu ɗaya, biyu, uku, wani ma har 60, balle yadda muke da mahaddatan Qur'ani a yanzu, wanda Allah ya albarkaci Najeriya da samun mahaddatan Alqur'ani wanda ba su da iyaka. To ya ce wa huwa annahu shabbahahum bi himarin. Imam Shanqiti ya ce Allah ya kamanta Yahudawa da jaki.
Wa shabbaha at-taura allati kullifu bil amali bima fiha bi asfar. Allah sai ya siffanta at-taura wanda ita ce Allah ya ɗora musu aiki da wannan attauran cewa bi asfarin ay kutubun jami'a lil ulumin nafi'a, kaya ne, wato takaddu ne masu nauyi wanda suke ɗauke da ilmomi masu amfani wanda za su amfane su a duniya da lahira. Wa shabbaha taklifahum bit taurati bi hamli dhalika al-himar li tilka al-asfar. Sai Allah ya siffanta Yahudawa da cewa lallai attauran nan shine misalin abin da ya kamata su yi aiki da abin da ke ciki, amma ba su yi ba. Sai siffanta shi da cewa kamar jaki ne ɗauke da takaddu masu amfani, amma bai san me yake ɗauke da shi ba. Fa kama annal himara la yantafi'u bi tilka al-ulum nafi'a allati fi tilka al-kutub al-mahmula ala zahrihi. Malam ya ce jaki da ya ɗauko littattafai, shi jakin ya san me ya ɗauko? Bai sani ba. Littattafan da suke bayansa na ilimi, ilmomi kala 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 kala, shin ko ya san abin da ya ɗauko za su amfane shi? Ba za su amfane shi ba. Ya ce fakadhalika yahudu lam yantafi'u bima fi taurati min al-ulum an-nafi'a li'annahum kullifu bi ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To misalin shine nauyin da Allah ya ɗora ma Yahudawa a cikin attaura, cewa akwai ilmomi masu tarin yawa da dokoki da hukunce-hukuncen da Allah ya ɗora musu. Sannan a cikin littafin attauran Allah ya kallafa musu cewa akwai wani annabi da zai zo a ƙarshen duniya, sunan shi Muhammad. Idan ya zo, to ku yi aiki da abin da ya zo da shi, sai ku aje littafin ku. Domin Yahudawa zamanin annabinsu Annabi Musa, Yahudawa musulmai ne domin suna aiki da attaura. Amma da Annabi Isa ya zo, sai ya zama na wannan littafin nasu ya zama mai invalid, sai su bi Annabi Isa. Shi kuma Allah ya bashi mene? Injila. Shi kuma da aka bashi Injila, shi kuma sai ya gaya wa mutanen shi Nasara cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Shi ma sai ce musu, to in na tafi, akwai annabin ƙarshen zamani da zai zo mai suna Ahmad. In ya zo, ga siffan shi kaza, ga siffan shi kaza, dukkan Allah ya ba da misalin shi a cikin Attaura da cikin Injila. To amma kuma sai suka isi aiki da shi duka. Yace wa izharu sifatihi linnas, kuma Allah ya bayyana siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Attaura da Injila. Fa khanu, sai suka yi ha'inci, wa harrafu, suka cakuɗa littafin gaskiya da ƙarya, wa baddalu, sai suka caccanza wasu ayoyin Allah. Falam yanfa'uhum ma fi kitabihim min al-ulumi, sai wannan ilimin da Allah ya ba su wanda ke cikin Attaura din da Injila din sai ya kasance bai amfane su ba. Domin duk wanda Allah ya bashi ilimi, komi na nan rubuce a cikin littafi, amma zai karanta sai ya kau da kai, zai karanta sai ya aiki da shi. To Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi wannan, to kaman jaki ne. To yanzu ba su kaɗai ba, duk wanda za a yi wa'azi a faɗa ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, ya ji ya ƙi aiki da shi, to shi ma ya zama jaki. Wannan shubuh ne. Allah ya siffanta aikin da abin da jaki yake ɗauke da kaya masu amfani amma bai san amfanin shi ba. To shine wanda Allah ya bashi ilimi amma baya aiki da ilimin. Gashi Allah ya bashi abin albarka, Allah ya bashi abu mai amfani, amma kuma bai amfani da wannan ilimin da Allah ya bashi. To misalin shi kamar jaki ne. Allah ya tsare mu. Sai Malam Shinqiti ya ce wannan shubuh din, ila anna wajha shubuh adam al-intifa bima yahmilunahu min at-taurati. Kwatankwacin da Allah ya siffanta Yahudawa da jaki shine mai rashin aiki da abin da yake cikin littafinsu na Attaura, shine Allah sai siffanta su da jaki. Ashe idan musulmi mu ma a yanzu mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, ya karanta fatoyin malamai, a karanta mishi ayoyin Allah ya ji, amma sai ya aiki da shi, to shi ma zai iya shiga cikin wannan rigan na Yahudawa, kamar sanin himari ya hamilu asfara. Yace wa hum ya'lamuna ma fiha min risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suna sane na duk abin da ke cikin littafin su cewa Annabi Muhammad zai zo da siffofin shi da komi da komi. Malam ya ce wa qad awdaha Allah ta'ala, haƙiƙa Allah ya ƙara bayyana mana fili a ƙarara fi mawdi'in akhar, A wata aya inda Allah yake cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
To Allah a nan ya ce allazina atainahumul kitaba, su ne waɗanda muka ba su littafi, wato aka ba su Attaura ko aka ba su Injila, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san 'ya'yansu da suka haifa. Bi ma'ana yanzu idan mutum aka haifan mishi ɗa, wa ke sa ɗan suna? Shi ko? Sannan in fari ne ai ya san ɗan shi fari ne, in baƙi ne ai ya san baƙi ne, in kwashoko ne ya san kwashoko ne, in gurgu ne ya san gurgu ne, in makaho ne ai ya san makaho ne ko? To dukkan siffofin nan gaba ɗaya Allah ya ce su Yahudawa da Nasara sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun san shi yadda ka san 'ya'yan cikinsu, domin Allah ya bayyana siffofin shi da yadda za su gane shi. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka yi tafiyar shi na farko zuwa Sham, da shi da wa baffan shi Abi Talib, wa suka tarar a hanya? Sai haɗu da wani wa? Rahibin Bahira ko wani masanin ilimin Attaura. Alamomi ya gani, girgije na mai inuwa da wasu alamomi da shi tunda ya karanta littafin ya ga siffofin. Da ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan siffofin, sai ya tambayi bafan shi ya ce wannan waye gare ka? Ya ce ɗana ne. Ya ce to ina baka shawara ka koma da shi gida, domin idan Yahudawa suka gan shi za su nemi kashe shi, domin akwai babban al'amari da zai samu wannan yaron. Kaga ashe da ya ga alamomin, ya ga siffofin, ai ya gane shi. To tun da ya gane shi, ba shi kaɗai ba, duk wasu waɗanda suka karanta littafin, aka yi musu tilawar littafin, aka fassara musu littafin, da sun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna gane shi. To shine ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sai ce wa inna fariqan minhum, amma duk da haka wasu ɓangare daga cikin su ba su yi aiki da abin da Allah ya gaya musu ba. La yaktumuna al-haqqa, sai suka kasance suna ɓoye gaskiya. Sun san shi, sun gane shi ne, amma saboda bai fito a cikin Yahudawa ba, sai ya fito a cikin wa? Larabawa. Wannan shine adawarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin daga cikin littafin ya bayyana musu cewa annabin ƙarshen zamani Allah zai tada shi ne a wani wuri da akwai yawan dabino. Ina fata an gane. To sai suka kasance sai suka watsu a cikin garuruwan Larabawa akan su ta rayuwa a wurin, in ma annabin zai zo to ya tashi a cikinsu. Da Allah ya tashi kuma sai ya tada annabin ba ba Yahude ba, daga cikin Larabawa ne. To sai suka ɓoye gaskiya, suka isi yadda cewa shi annabin Allah ne. Allah ce la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamun, alhali kuwa sun san gaskiya, shi annabin gaskiya ne. Sai malam ya ce ai faqad jahadu risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa sun yi jayayya da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa hum ya'rifunahu, alhali kuwa tabbas sun san shi, suna gane shi, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Falam yanfa'uhum ilmuhum bihi, amma kasantuwar sun san shi, sun gane siffansa, amma saboda san rai sai wannan ilimin bai musu amfani ba. Sai ce wa hadhihi al-aya, wannan ayar, masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Sai Allah ce bi'isa qaumul ladina kadzabu bi ayati Allah. Tir Allah yayi Allah wadai da duk mutumin da Allah ya faɗa abu ya san gaskiya ne amma ya ƙaryata. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah tabbas baya shiryar da al'ummar da take azzaluma ce. Allah baya shiryar da mutane azzalumai. To kaga sai ma ya ce hadhihi al-aya ashaddu ma yanbaghi al-hadar minha. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da ya kamata duk wani musulmi yayi taka tsantsan a kanta. Yace wa khassatan, musamman ma litullabil ilm, da ɗaliban ilimi, wa hamalatuhu, da wanda suka ɗauki Alƙur'ani, ma da ta Qur'ani kenan.
Musamman wannan ayar ta fi illa akan duk wani ɗalibin ilimi, da wanda yake da ilimin, da wanda kuma ya haddace Alƙur'ani. Kama ƙala ta'ala, kamar inda Allah ya ce: "Bi'isa matsalul qaumi." Kaji ko? Tir da misalin irin waɗannan mutanen. Bi ma'ana, tir Allah ya baka ilimi baka aiki da shi, tir Allah ya sa ka haddace Qur'ani amma ba a ganin shi a aikace, a mu'amalance. Yanzu an wayi gari fa akwai mahaddata Qur'ani ba a iya ƙirdige su, ba a iyawa. Yanzu bari baku misali. Kwanakin baya da aka ce za a yi taro na mahaddata Qur'ani a Abuja, mutum nawa aka yi proposing cewa ana son za a tara mahaddata Qur'ani? 30,000 ko? To ka san a lokacin da aka buɗe ƙofa ana registration online, mutanen da suka yi rijista mahaddata Qur'ani kaɗai wanda suke son zuwa taron sun kai 100,000. Wallahi malam, ko ba kowa bane ba, waɗanda suka yi showing interest ne suka yi applying. Nan an buɗe ƙofa cewa za ka yi applying, cewa za ka je za ka yi booking seat ɗinka da komi, wanda in ka je kafin ka shiga wannan wurin akwai seat number ka da komi da komi. Mutane 100,000 suka yi applying, wanda in ba na manta ba kamar yana daga cikin some of the challenges ɗin da ya sa aka ɗaga taron sai bayan sallah. Mutum 30,000 aka yi proposing, sai ga mutum 100,000, wanda an yi lissafi gaba ɗaya cewa mahaddatan Ƙur'ani da suke garin Maiduguri kaɗai a da, ba yanzu ba ma, sun fi mahaddatan Ƙur'ani da suke garin Saudiya, garin Makka da Madina. Da mutanen Saudiya gaba ɗayansu ba, gaba ɗayansu mutanen Saudiya ba su wuce mutum miliyan 20 ba. A da lissafin mutanen Saudiya, asalin 'yan ƙasa muke magana, asalin 'yan ƙasar Saudiya ba su wuce miliyan 15 ba. To kaga mutum miliyan 15 ba su kai yawan mutanen Kano ba. Dan a lissafin mutanen Kano a ƙididdiga miliyan nawa ne? Miliyan 20 ne. Shi ma wannan waɗanda kawai data ya ɗauke su kenan. Da yawa daga cikinsu ai duk ba ɗauke su ba ai. Da aka ce an yi census, an yi ƙirdiga, an ƙirge mutanen Najeriya, kowa aka ƙirga? A wa'inda aka iya samu ne. To kaga a Saudiya suna da 'yan ƙasar gaba ɗayan su miliyan 15 ne, mu ɗauka miliyan 20. Kaga gaba ɗaya mutanen Saudiya ba su wuce mutanen Kano ba yawansu, asalin bona fide waɗanda suke haifaffun Saudiya. To kuma mutanen Maiduguri, to lissafin da aka yi, 'yan mahaddata da suke Maiduguri sun fi mahaddatan da suke garin Saudiya yawa. To balle a zo Kaduna, Kano, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Abuja, kowace jiha mahaddatan da suke kowace jiha Allah kaɗai ya san yawansu. To me yake alamta mana? Ashe ya kamata ya kasance duk wanda Allah ya bashi ilimi ya haddace Qur'ani, ya zama yana da kyakkyawan mu'amala da mutane, ya zamana zai iya zama da kowa, saboda shi ake so ya yi ƙoƙarin taɗbiƙi, ya ɗabbaka abin da Allah ya sa ya sani. To amma on the other way round, sai aka wayi gari kuma wanda ya haddace Qur'anin kuma a wurin mu'amala wani lokaci bai da daɗin mu'amala kuma. Me yasa haka? Galibi an haddace ne amma bai san ma'anan abin da ya haddace ba. Galibi irin haddan da ake na zaure, haddan da ake na tsangaya, hadda ake amma ba abin ma'anan Qur'anin ai. Shi yasa malamai suka ce hatta mu ma a yanzu musabaka ake zuwa a haddace Qur'ani, sai ka ga mahaddacin Qur'ani ya haddace Qur'anin, amma in zaka ba shi wata aya ko ayoyi 5 ko 10 a cikin wata sura, bai san ma'anarta ba. To kaga akwai matsala kenan. Ya kamata duk wanda ya haddace Qur'ani kuma, to next step shine ya bibiyi tarjama. Galibi abin da ake a makarantun zaure kenan, sai ya bi tarjama, sai ya ɗauko tun daga Fatiha ya tabi, ana mai fashin baki, ana mai fashin baki, kamar yadda sahabbai ai an rawaito mana cewa sai sun haddace aya 5, aya 10, sai su nemi fassaranta, sai su aiki da shi kafin su wuce aya ta gaba. Amma mu yanzu haddan ake yi ba a mu'amala, haddan ake ba a sanin ma'anan abin da aka haddace, sai zama fashion a ce wani ai hafizi ne kawai a suna, amma a mu'amala zero. A wurin dagewa da devoting, ya devoting kan shi ya koma zuwa ga Allah a matsayin a samu sauƙi a unguwa, sai kuma ka ga Wani lokacin ma ya fi kowa lalacewa. Bari in baku misali. Galibi mawaƙan da muke shahararrun mawaƙa a ƙasar nan gardawa ne. Ai ban so in kira suna ne saboda duniya tana kallo, ban so in kira suna ne. Shahararrun mawaƙa wanda suke tashe a yanzu, wallahi in ka ji suna karatun Qur'ani zaka sha mamaki. To amma kuma Qur'anin bai daga su ba, su shahara da shi saboda sun waƙar da shi, sai waƙa ya daga su. Saboda ya haddace ne, gardi ne, bai san da ya haddace ba. Domin in dai kana karatun Qur'anin, kana bibiyan ma'anonin, kana zuwa karatu, kana neman sanin mai Allah ya ce, kuma kana ƙoƙarin ka yi aiki da shi, zai yi wahala ka lalace mana, zai yi wahala ka lalace. To shine babban matsalar. Shi yasa aka wayi gari sai kaga kuma mahaddata Qur'anin ne masu ilimin kuma suke zagin ko masu ilimi. Shine babban matsalar da muke fama a yanzu kenan, social media nan. Sai ga kowa ya tashi kawai, in har malam wani bai mishi ba, kawai sai ya je kawai ya zo ya kafa kyamara ya zage shi. Ina aka koya maka cewa ka kafa kyamara kana zagin malamai, ka kafa kyamara kana zagin wasu, ko da kuwa kun samu saɓanin fahimta? Abu ɗaya ne ba za a yarda da shi ba. Dole malamai su kare tauhidi. Duk malamin da zai zo yana yaɗa ɓanna, yana yaɗa shirka da kafirci, to a nan ba za a ɗaga mishi ƙafa ba. Amma malami Ahlus sunna, malami wanda ya fahimci addini, yana ƙoƙarin karantarwa, sai ya tuntube, ai shi ba masumi ba ne, sai a gyara mishi. Amma sai mutum zai kafa kyamara sai ya zazzage shi, sai ka ji wai ana karatu ne fa, amma malami na kunduma a shari'a yana zagin wani. Wannan ba ɗabi'ar malamai, wannan ba ɗabi'ar masu ilimi ba ne. Kaga an zama mai kamar sanin limami kenan, ya hamilu asfara. Mai ilimi shi ya kamata ya koya ma wanda bai da ilimi ilimin zama da mutane. Domin duk wanda yake da ilimin addini to ya fahimci komi, zai iya mu'amala da kowa. Saboda in ka kalli tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya iya mu'amala da kowa. In aka ce wani jahili ne, to ai ka san waye shi, sai ka zauna da shi. Wani kaza ne, sai ka iya zama da kowa. To amma gashi muna da tarin mahaddata Qur'ani, amma kuma me yasa kuma Najeriya kuma take jiya yau? Wanda a da mahaddatan ba su da yawa, amma amana da zaman lafiya da riƙe alƙawari da mutunta juna da tarbiyya ya fi na yanzu ƙwari. Yanzu ne faɗan Najeriya zai je tsakiyar Larabawa a Makka ko Madina, ko ya je Dubai, Qatar, ko ya je Kuwait, ko ya je ina ne, zai je ya tsaya tsakiyar Larabawan waɗanda da yarensu ne aka saukar da Ƙur'anin. Idan ana karantawa suna kuka, idan suka ga baƙin fata ya zauna yana tilawan Ƙur'ani, sai su fashe da kuka. Zai je har cikin su ba ya ɗauko kambu ya zama na ɗaya, wanda shi ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani ba, ya dawo ƙasarsa Najeriya. Amma kuma yaya ya kamata yadda ake da makaranta mahaddata ya zama da mun samu mai sassauci, mun samu sauƙi, mun samu sauƙin rayuwa. To amma duk da haka Allah, waɗannan karatuttukan da akan yi su ne ma kaɗai sukan tausasa su rage fushin Allah. Wai a hakan ma ana yi kenan. To shi yasa duk wanda Allah ya bashi ilimi baya aiki da shi, to babban illa ne. Shi yasa malam ya ce wannan ayar, wannan gabar ita ce tafi tsaya min a zuciya, cewa misali ne wannan ashaddu ma yanbaghi al-hadar minha, ya ce wa khasatan li tullabil ilm, musamman ɗaliban ilimi. Wani kuma kawai zuwa yake ya zauna ya ga karatun malam wane, nema yake ya ce malam wane ai bai iya kaza ba, malam wane to dama an ce maka ya iya komi ne? Ya iya komi ne? Ai kowa na ijtihadi ne, kowa na ƙoƙari ne wurin yada addinin Allah. Ba wanda ya san komi, ba wanda ya iya komi. Duk malamin da ya zo ya ce maka ya san komi, to idan kana neman jahili to neme shi. Ku kalla manya-manyan malamai, musamman yanzu a Najeriya, in aka ce Professor Sani Umar Rijiyar Lemo misali, Professor Mansur Sokoto misali, manya-manyan malamai in aka ambace su, ai an kat kenan ko? Su Dr. Bashir Aliyu, su Dr. Abdullahi Gadon Kaya, su Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, amma dukkan su sai ka ji sun zo suna cewa a matsayin mu na ɗaliban ilimi, cewa suke su ɗalibai ne. Tawalu malam, su ɗalibai ne, kuma idan sun yi kuskure in aka haska musu za su dawo kuma su gyara washe gari. To ta yaya, me yasa mu yanzu da muke tasowa, musamman matasa, dan matasan malamai da suke tasowa a wannan zamanin su ne haɗari, Su ne suke haifar da matsaloli a cikin al'umma. Su ne musamman ya gana ce mai malam wane, wai ai kai ba malami ba ne. Dukkan mu nan fa wallahi ba malamai ba ne, karambani muke yi. Saboda babu yadda za a yi malam Rijiyar Lemu ya zo nan unguwar ya mana karatu, ba zai yiwu ba. Dole mu da muka je muka dan karanto kaɗan ɗan abin da Allah ya hore mana, sai mu karantar da wanda suke a nan, wanda su kuma ba su kai inda muka kai ba. Ko ba gane ba? To dalilin samar da karatuttukan kenan, amma ba wai dan mun cancanci wai mu karantar ba ne, ba shi ba ne. To amma su manyan malaman ba za su iya zuwa ko ina ba, ba za su iya shiga kowane lungu ba. Amfanin a karantar kenan, sai ka isar da saƙonsu a cikin unguwa, kai ma ka je wurin wane, ka je wurin wane. Shi yasa ko tambaya aka maka, in baka sani ba kar ka ba da amsa, ka ce zan je in bincike. Su ma malaman ai littattafai suke karantawa. Misali yanzu wannan tafsirin littafi ne yayi, Adwa'ul Bayan ne na Imam Shanqiti, shi ma ya karanto a wurin wanda suka karantar da shi ne, shi ma a wurin wanda suka har zuwa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga babu wani sabon abu, karatu ake yi. To amma me zai sa a yanzu ya kasance malamai babu abin da yake haifarwa sai wannan ya harbi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya soki wannan? Wanda irin abu ne wannan? Mu koya wa mutane addini. Ga mutane a ƙauye ba su fahimci addini ba, suna buƙatar su gane addinin Allah. Muna zuwa ƙauyuka da'awa. Idan ka je cikin ƙauyuka za ka sha mamaki malam. In ce to me ya sa malamai a birni sai su ta hayaniya, suna rigima da juna, alhali ga ƙauyuka nan, ga inda mutane suke buƙatar su fahimci tsarki, su fahimci sallah, su fahimci alwala yadda ya kamata su gane, amma wallahi ba su gane ba. Amma ana birni ana ta hayaniya, ana ta soki burutsu, wannan ya harbi wannan, wannan ya harbi wannan. Mu koma ƙauyuka mana. Ga wancan ana zuwa ana ta mayar da musulmai kafirai, yan bazata suna shiga ƙauyuka, ana zuwa rigagen Fulani ana mai da su kafirai, ana mai da su waɗanda ba musulmai ba. Amma mu muna nan cikin birni sai harbe harbe. Wannan kuskure ne, wannan babban kuskure ne wannan. Sai malam ya ce Allah ya siffanta duk wanda ya bashi ilimi bai aiki da shi, baya ɗabbaka abin da Allah ya hore masa na ilimi a aikace, a mu'amalance, sai ya siffanta shi da me? Da dawa, da jaki. Kuma ka kalla jaki, in ka kalli jaki, ka kalli siffansa, ka je ka bibi tarihin jaki. Jaki wani irin dabba ne da yake da wani mugun hali da mugun ɗabi'a. Jaki ne ba za ka loda ma kaya, do akwai aiki kuma, in dai aiki ne akwai aiki, amma bijirarre ne. Za ka loda mai kaya ba kai ta duka ya ƙi zuwa. Ya san inda kuke zuwa ku je ku kai aikin, ya kai kayan, ya san komi, amma wallahi kayi kayi in ma ka ba shi haushi sai ya tutsu ya kifar da kai in kana kan shi, ko ya harbe ka. Haka yake shi. Shi kuma in zai yi kuka, shi ba kullum yake kuka ba, yana kuka idan yana da lokaci na ganin dama. Shi yasa Annabi ce idan ka ji jaki yayi kuka, kukan shi bai da daɗi, ba daɗi kukan jaki. Ya ce to shi jaki baya kuka sai in ya ga mala'ikun azaba. Duk sanda ka ji jaki yayi wannan kukan, Annabi ya ce to ka ɗaga hannu ka roƙi Allah tsari daga azaban Allah. Saɓanin zakara in yi cara, Annabi ce idan ka ji zakara yayi cara, to ka yi ɗaga hannu ka roƙi Allah. Shi baya cara sai in ya ga mala'ikun rahama. Shi yasa idan kun lura da wani lokaci ne mala'iku ke sakowa suke tafiya? Da asubahi. To galibi waye ke tada mutane sallah a ƙauyuka? Zakara ne. Zakara bai cika yin cara ba sai gab da fitowar alfijir. Kana jin zakara yana cara da asuba, to yana nuna cewa alfijir ya fito, lokacin sallah yayi. To shi yasa Allah misali a wata aya ma ya ce masalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
To Allah yana ba da misali a Qur'ani. Allah yana kawo misali kala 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 kala, ya ce walaqad darabna aw walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nas min kulli mathal.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce haƙiƙa mun bayyane, mun kawo bayani misali filla filla A cikin Alƙur'ani don mutane su gane abin da Allah yake so su gane. Shi yasa ko makaranta ne idan an je, in malami ya gama darasi sai ya ce mene? Al'amsila. Sai kare mutum misali, musamman mathematics ko English, duk wani darasi ma in an gama sai an kawo misali, saboda in baka ba da misali ba, ba za a taɓa ganewa ba. To yanzu Allah sai ya ba mu misali na wanda Allah ya bashi ilimi, sai ya ba da misalin kamar jaki. Bi ma'ana ana son ka gane illar ya baka ilimi baka aiki da shi, to ka zama jaki a aikace. Aikace mutum ya zama jaki. Duk da yake akwai inda Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha.
لهم قلوب لا
Na'am, wa laqad zara'na.
ولقد ذرأنا كثيرا من
jahannama.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Sai ce me?
أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون.
Allah ya ba da misali, ya ce haƙiƙa akwai da yawa daga cikin aljanu da mutane wanda su ne ‘yan wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Me yasa? Ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, domin Allah ya ba su zukata na hankali wanda za su iya gane cewa akwai Allah, za su iya gane cewa Allah shine kaza, Allah shi yayi kaza, shi yayi kaza. A haka sai su gane cewa lallai babu wanda ya cancanta abota mawa sai Allah. To amma kuma ga su da zukata wanda ya kamata su yi hankali, amma ba su da hankali. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su ya ba su idanu, ba makafi ba ne, suna ganin halittun Allah. Ya halicci sama, ya yi ruwa, ya yi kaza, ya halicci ƙasa, ya kawo dare, ya kawo yini. Suna ganin duk waɗannan ayatullah, alamomin da yake tabbatar da cewa akwai Allah, amma ba sa iya gani su gane su bi Allah. Sai ce walahum adhanun la yasma'una biha, ga su da kunnuwa, ana wa'azi, ana karanta musu ayoyin Qur'ani, ana karanta musu saƙon Allah, amma ba sa ji. To Allah ya ce duk wanda yake da wannan siffar, gashi dai mutum ya kai baligi, ya yi hankali, amma bai bi Allah ba. Gashi da ido yana gani amma baya bin Allah. Gashi da kunne yana ji amma baya ji. Sai Allah ce ula'ika, wanda ya siffanti da wannan siffar, kal an'ami, Allah ce kaman dabbobi suke. Yace balhum adal, kai waɗannan ma sun fi dabba hankali, sun fi dabba ne kaskanci. Bi ma'ana duk wanda Allah ya bashi ilimi, ya bashi ilimin sanin rayuwa, ya bashi ilimin ya gane cewa akwai Allah, yana kuma ji, yana gani, yana saurare, amma bai bi Allah ba, sai fasikanci, sai banna. Allah ya ce dabba ta fi shi. Bi ma'ana alade kenan, duk da ke ko da ke al'am, dabbobin ni'ima, akuya ta fi shi, bunsuru ya fi shi. Duk wanda Allah ya bashi ilimi baya aiki da shi, dobin Allah, to Allah sai siffanta shi ne da dabba, ya ce dabban ma ta fi shi. Inda za ka gane dabba ta fi shi ne a cikin suratul Luqman, in ba na manta ba, ko a Luqman ne ko Qasas, a na tarihin Suleiman, alhuda huda, Namli, a cikin suratul Namli, tsuntsu, Allah ya ce tafaqada tsaira.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Muhallin shahid shine Annabi Suleiman yana da wani tsuntsu mai suna alhuda huda. Tsuntsun yana yi mai aiki, don shi Annabi Suleiman Allah ya bashi ikon dabbobi da aljanu da kowa suna mai aiki, kuma yana jin maganan kowa. Sai ya neme shi bai gan shi ba, sai ce ina alhuda huda ya tafi? Sai ce lallai tunda ya tafi ba da izini ba, to law azibannahu azaban shadidan, zan azabtar da shi azaba mai tsanani, aw la azbahanna, ko kuma kai zan ma yanka shi ne kawai, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo min da dalilin da yasa ban gan shi ba, ina ya tafi. Fa makatha ghayra ba'idin, ba daɗe ba sai gashi ya zo. Ina ka je? Yace kai ahattu bima lam tuhidu bihi. Yace ranka ne, yau na tafi shawagi ne, na fita gaskiya ba da izini ba, amma na tafi yawo ne ɗauko rahoto.
Na je na haɗu da abin da ban taɓa gani ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Na zo maka da labari daga wani gari Saba, labarin nan kuma labari ne tabbas, labari ne yaƙini, na gaske ne. Me ya gani?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Me ya tara suke yi to?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Ya ce da na je wannan garin sai na tarar mace ce take mulki a garin. Wa utiyat min kulli shay, duk wani abu na mulki da ni'ima Allah ya ba su a wannan garin. Walaha arshun azim, kuma tana da wani karaga na mulki mai girma. Sai dai ya ce abin mamaki, wajadtuha wa qaumaha, sai dai na same ta ita da mutanenta, me suke yi? Yasjuduna lishamsi min dunillahi. Abin ban haushi, ka ji fa tsuntsu, tsuntsu yana kishi ana bautar wani wanda ba Allah ba. To yanzu ka ɗauka wannan tsuntsun mutum ne, zai yi ma Allah shirka? Ga waɗancan mutanen Allah ya ba su zukata, ya ba su idanu, ya ba su kunnuwa, amma ya ce wajadtu hawa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, suna yi ma rana sujada kowa bayan Allah. Tsuntsu ba yana kishi ana ma Allah shirka. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan kuma ya ƙawata musu wannan aikin, da gaske suke bautar ranar nan. Wa saddahum anis sabil, ya kawar da su daga hanyar Allah, daga hanyar gaskiya. Hum la yahtadun, sai kasance ba shiryayyu ba, sun bace. Sai yake cewa Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Sai shi yake cewa maimakon su bauta ma Allah, Allah yasjudu lillahi, ku ji ba, maimakon su bauta ma Allah su ma Allah sujada, wanda Allah nan shine wanda yukhrijul khaba'a fi samawati wal ard, wanda shi ke fitar da tsirrai, yake fitar musu da abin da sukan ci, ya saukar da ruwan sama daga sama. Yana kishi. To da ya faɗa Musulmani haka, duk da alhuda ya ce na zo maka da labari yaƙin, sai ce to ƙala sananzur, me ce?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Sai ce to ba matsala, zan bincika in tabbatar abin da ka faɗa gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Suleiman ya bincika, ya tura takarda zuwa wannan garin. Da ya tura sai ta ce qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Shine Suleiman ya rubuta takarda, bismillah, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wannan takarda daga wurin Suleiman take, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ta'alu alayya, kar ku min girman kai, wato ni musulmin, kawai ku zo min kuna musulmai. Kwantan ɗin letan kenan kawai. Qalat, sai ta ce ya ayyuhal malau aftuni fi amri.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Sai ta ce ma mutanenta mala wanda suke zaune a fadanta, ta ce ku bani fatawa, yanzu ga takarda ta zo, ba zan yanke hukunci ba sai kun bani shawara, ya kuke ganin ya kamata a yi? Sai suka ce me?
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Sai suka ce mata a'a, ai mu mutane ne masu ƙarfi, mun iya yaƙi, mun iya faɗa, kawai ba wani magana, ya za a kawai ya aiko mana takarda ya ce mu zo kawai muna musulmai, waye shi? Kawai in yaƙi ne a yaƙin kawai, ba abin da zai faru, amma dai al'amarin na hannunki, fanzuri ma za ta amure ni, duk abin da kika ce ai shi za a yi. Ita da yake tana da hankali, ta fi hankali, mai mulki ce, akwai takardar da ka gan shi ka san kawai wannan takardar ba abin wasa ba ne.
Shi yasa kuke ganin hatta Turawa suka yi letters kala biyu ko? Akwai formal, akwai informal. Formal letter ba a dogon surutu, kawai bayani ne kawai, just go straight to the point. Amma informal shi a ina gajiya, ya gida, ya ƙoƙari, kwana biyu ba mu haɗu ba, ya I hope family, za kana neman aiki, kana neman kwangila a wurin wani, ka ce, "Eh, ranka yadda, I hope you are fine, how is why how you are very, you are nonsense." Baka sa abin da kake yi ba. Sai ta ce me? Qalat innal muluka.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Ta ce irin waɗannan da suka aiko da takardar nan ba ƙananan masu mulki ba ne. Ta ce irin su daga ganin wannan, to in suka shigo wata alƙarya fa afsaduha, za su gama da garin ne kawai. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, za su mayar da duk waɗanda suke manya a garin, za su mayar da su ƙananu kaskantattu. Ta ce to amma dai yanzu wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Ta ce amma yanzu bari mu aika da kyauta, mu aika mai da tarin dukiya, in ya karɓa to dama kawai neman mulki yake, amma in bai karɓa ba to harka ta lalace. Domin dama a da yadda ake yaƙi tsakanin daula da daula shine wanda ya fi wani ƙarfi ya danne shi, ya ƙwace mulkin garin da ya zama under his control. Yayin da suka kai mai wannan hadiyya din, suka kai mishi kyautan, me ya ce musu?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
To kaga a nan ne yake, to nan ne babban haɗarin, tunda misali ne na waɗanda Allah ya ba su littafi sai ba su aiki da shi. To kaga yanzu babban abin da Allah ke jarabtan ɗan adam da shi shine dukiya. Shi yasa wasu daga cikin masu karantarwa shine babban abin da ake jarabtansu da shi kenan. Mutum yana kallon gaskiya amma ba zai faɗe ta ba, ba zai iya faɗin ta ba saboda wani abu da aka bashi ko saboda wani abu da yake tunanin za a bashi, sai ya bar littafin sai ya koma son duniya. Ina fata an gane. Shi yasa ku kalla a wannan ɓangaren nake jinjina ma Malam Jafar, Allah ya gafarta mishi, da sauran malaman mu ma da suke gare wanda ba sai mu ambace su ba, amma waɗanda tunda sun riga sun bar duniya, da Malam Awwal Albani, Allah ya gafarta mishi, sai wannan da yake da rai, Dutsen Tanshi, Dr. Idris Abdulaziz. Dan Malam Idris Abdulaziz shine aka kawo min miliyan 100, miliyan 100 cash. Ya ce baya so, kuma da kayan ku. Ya ce ban so. Ya ce ku je ku riƙe kayan ku, bana so. Kai yanzu malam waye Allah, ai sai wanda Allah ya dare. Ina gaba wannan hawa malam miliyan 100. Malam Albani ne fa yana gida yana zaune lokacin gwamnan, lokacin mulkin Makarfi. Makarfi ya zo gida, gwamna fa ya zo ya ce a gaya mu Malam Albani yana son ganin shi. Sai ya duba schedule ɗin shi, ya ce a to ai ban da appointment da shi yayi. Ya ce ku gaya mai mun yi da shi zai zo ne? Sai ce a'a. Ya ce to ku gaya mishi ni in na zo gidan gwamnati na zo kai tsaye, bai san zan zo ba, ban yi waya da shi ba, kawai yanzu in ce zan gan shi, za a ban gan shi? Ya ce to ku gaya mai yanzu ban yi shirin ganin shi ba, tunda ban san da zuwansa ba, yanzu ina wani abun da personally ne zai amfani ne amfani al'umma, amma in har yana son gani na to mai appointment sai in bashi wata rana sai ya zo ya gani. Makarfi ya mamaki, ya ce ku ce mai gwamnan jihar Kaduna. Ya ce a na sani yayi. Ya ce a na sani. Haka nan ya koma aka yi appointment da shi, ya ba da lokaci kafin ya zo. Shi ya sa wata rana in kun kalli bidiyon shi, an yi wani sabon kwamishinan 'yan sanda, sai ya tura wa malamai takarda cewa yana buƙatar malamai su zo, yana son ganin su su ba shi shawara. Da aka aika ma Albani, sai ce a ni ba zo ba. Aka ce a malam me yasa? Ya ce ku gaya mai haka kawai zan ba shi shawara, kuma in yana so in ba shi shawara ni zai gayyata in je, ai shi zai zo, kuma ni zan ba da shawara. Ha ba malam, Ai sai mun yi, sai an yi zarwaje ba. Ya kamata ba haka kawai malamai za a ɗauke su kara zuba ba. Abin da za su faɗa abu ne mai tsada. Sai ce to amma wani shi yana ganin privilege ne a ce yau kwamishina na neman shi. Ya ce amma ce a ku gaya mai kawai, in har yana son a ba shi shawara ne, ya neme ni, ya zo inda muke in ba shi appointment, ya zo sai mu zauna, sai in ba shi shawara. Domin ko mun je mun ba da shawara ba aiki za a yi da shi ba. To kaga shi abin da aka yi Musulman da aka zo da kuɗin da hadiya, sai ce atumidduna bi malin, yanzu ni za ka yi da kuɗi? Sai ce fama atani Allahu khairun mimma atakum. To abin da ake so malamai su kasance akai kenan. Ilimin da Allah ya baku na Qur'ani, na sanin hadisan Annabi, ya fi dukiyar da Allah ya ba mu Dangote. Duk wani mai dukiya na duniya, ilimin da Allah ya ba malami wallahi ya fi shi. Yace bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku kuna alfahari da dukiyar da Allah ya baku ne, ni kuma abin da Allah ya bani ya fi min. Shi sa Dangote ya yi wata magana lokacin ya gayyaci Malam Jafar, da kanshi yake gaya musu Malam Balalau, ya ce tun da yake ba malamin da ya taɓa buga mai zuciya irin Malam Jafar. Ya gayyaci Jafar, ya ce su zo Lagos, za a taya shi, za a yi lissafi a fidda zakkan dukiyarsa. Abin da sani ma nake faɗa, saboda bayanin ya fito kuma an faɗa, shi Malam Balalau yake faɗa, Dangote ne ke gaya mai, kai ya haɗu da Malam Jafar bai ji daɗi ba. Ya ce ya daɗe bai haɗu da malami irin shi ba. Malam Jafar ya gayyaci wasu malamai, suka hau jirgi suka tafi. Jirgin ma da suka hau, Malam Jafar shi ya nemo kuɗin, ya biya kuɗin jirgi suka tafi. Bayan an gama an fidda lissafin dukiya, sai ce to yanzu malam ga kaza, wannan naku ne da kai da malaman da kuka zo. Kuɗi na tarin yawa fa a lokacin sun kai miliyan 50. Ya ce to sannan kuma shi wannan zan buɗe gidauniya foundation, za a raba tallafa ma kaza kaza. Sai ce a'a. Sai ce ai ba haka Allah ya ce ba. In dai haka za ka yi, to miliyan 50 ɗin da ka ba mu ba ma so, riƙe kayanka. Ya ce kai ku tashi mu tafi. Ɗayan malamin da aka tafi da shi ya ce a kuɗin jirgin fa bashi aka ciwo. Ya ce ai yadda aka ce a fidda dukiyar gata nan an fitar ko, to tunda akwai ta kawai a watsa cikin al'umma, kuma tunda shi ɗan Kano ne, to dukiyar ta amfani al'ummar Kano, ba wani gidauniya ba. Gidauniya wannan abu ne da za ka yi ma kanka waƙafi in kana so ka yi har ila kiyami sa'a wannan. Amma dukiyar zakka cire ta ake a fitar, ba kuma a maida ta cikin gidauniya ba. Ya ce in dai haka ne to ba hannun mu a ciki. Ya ce malamin ku tashi mu tafi. Kuɗin jirgin ku zuwa da komawa duka bashi aka yi. Da aka dawo Malam Jabir ya nemo ya biya kwandala wannan ba sansa ba. Ya ce ba ma so. Shi sa ya ce har Malam Jabir ya bar duniya, wallahi ya ce kai in ya haɗu da shi malam yana jin wani, saboda bai taɓa ganin malami irin shi ba. Akwai ire-iren su da yawa malam. Akwai malaman da duniya bai dame su ba, saƙon ne. To irin waɗannan malaman su kuma masu mulki ba su barin su a duniya, sai an kashe su. Domin ina da tabbatar muku duk wannan da ake a ƙasa, duk abin da shugabanni suke, wallahi in malamai suka ce kul, wallahi dole su tsoro. To akwai wasu rubabbun malamai a gefe da suke ba su muguwar fatawa. Dan da wasu ne aka samu ba irin su Malam Jafar ce a yalla bai aka yi ƙoƙari ma yi ire-iren ka nawa ne, ire-iren ka nawa ne wanda suke da kuɗin ba amma ba su ma zo su ce a fidda zakkan ba. Kai ai mai tsoron Allah ne ma. Ina ga maka wannan. Na ga wani bidiyo jiya ana tafsiri a fadar shugaban ƙasa, ga malam mai jan mai fassara tafsiri, ga mai jan baki, ga wani can, ga mataimakin shugaban ƙasa, ga gwamnoni, ga kaza. Sai wani ya fasin sai ce kai, ya ce malam Allah ya baka ikon dacewa da faɗin gaskiya. To kaga wannan malami yana hot seat, saboda galibi saƙon Allah in dai na gasken ne za a faɗa, to su ba za su daɗi ba. To in ba an kai zuciya nesa ba ko sai ka samu malami yana ta lallan wasa aya, yana ta kauce-kauce, kuma wallahi bari ka ji. Shi yasa duk inda Allah ya sa Wani mai arziki ko wani zai mu'amala da kai ya neme ka fatawa, kada ka kalli, ka ji tsoron Allah, ka gane gaskiya. Kuma wallahi in ka faɗa mai gaskiya, wallahi ya sani. In ƙarya ka gaya mai, wallahi ya san kai malamin ba malamin Allah ba ne, wallahi ya sani. Ai al-ismu ma haka fi nafsika, ai wallahi ya sani. To ya ce ku koma. A dalilin wannan yasa har rashin karɓan sai gaban sai ya karya su. Yace ka koma ku gaya musu, irji ilaihim falanatiyannahum bi junudin.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Yace ku koma ku gaya musu, falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, zan zo musu da runduna wanda ba su da iyaka, wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun, kuma za mu fitar da su daga garin a kaskantacce, a wulaƙance. To muhallin shahidi a ƙarshe, ita wannan baiwa Allah wanda a Isra'iliyar a cikin tarihi ana cewa sunanta Balqis, amma Qur'ani bai ambaci sunanta ba. A dalili a ƙarshe har sai da ta zo da ita da al'ummanta gaba ɗaya suka musulunta. A dalilin wa? Alhuda huda, a dalilin tsuntsu. To yau gashi wai mutum ne yake zuwa yana gaya ma wasu akwai matakin da wani zai kai ya yi sallah ya kwana 40 ba bai sallah ba. Mutum ne zai kai wani matakin da shi zai zama Allah, shi ma Allah ne. Shi yasa a nan wurin zan rufe da wannan ɗan anti. An san ɗan anti ko? Ɗan anti shine jagoran yana cikin jagororin 'yan ɗariƙan haƙiƙa, wanda su ma 'yan ɗariƙan na asali ba su yarda da shi ba, domin aƙidan ɗan anti su kowa Allah ne, shi ma Allah ne. Ni na ga bidiyon da ana ɗan anti ba kowa Allah ne, kai ma yana zaune, har yake cewa yayi tahaddi cewa duk wani Ahlus sunna da ya san ya isa ya zo ya same shi a garin shi a wai a Nasarawa, shi zai tabbatar da cewa kowa Allah ne, kowa zai iya zama Allah, kuma a cikin Alkur'ani. Nan da nan Malam Abdulwahab a Kano ya tara samarin sunna, dan malaman dattawan ma ba za su biye mishi ba. Aka tara su Malam Anas, Malam Kakisu, Al'ilmu Zinatul Fata da sauran manyan malamai matasa na sunna, suka kama hanya da sun nemi a yi muƙabalan yana taka. Suka ce to su suna Kano, shi yana Nasarawa, to a zo a haɗa a Kaduna. Sai ya ce a'a, shi is not, bai yarda da security Kaduna ba. To amma Allah ne bai yarda da security ba? Allah yana tsoron security ba. Sai suka ce to ba matsala. Suka kama hanya suka tafi Nasarawa. Ina ganin kowa ga bidiyon nan, bai wuce sati 3 ba suka tafi garin. Da suka tafi, suka fara zuwa fadan sarkin garin. Sai ce eh, sanda ya zo da wannan aƙidar mu ma mun ja kunnen shi, amma ya ƙiji. Sai ya ce to liman, ku je da su a je a kira shi. Aka tura a kira shi, ya ce bai da lafiya, ya ƙi ya zo. Sai aka ce to ku tashi ku tafi. Aka tafi da su malaman da shi har aka je aka same shi, aka yi ta dogon tattaunawa. Ya ce eh, shi yanzu bai san da za su zo ba, shi bai da lafiya, sannan kuma akwai ka'idojin da aka kakkarya, sannan shi yanzu yana da magabata a sama, da sun ba da dama a yi, yanzu kuma sai daga baya ga wani bidiyo wani malami ya je yana ta faman zage-zage, shi yanzu bai da abin da zai ce sai ya nemi izinin wasu wanda suke saman shi. Allah kuma shi ne. Sai suka ce to ba matsala, mun baka nan da kwana 2 3, muna nan a cikin garin nan, ba za mu koma ba har sai ka yi shawara. Har suka kwana 2, suka kwana 3, bai yi shawara ba, suka koma Kano. To shi ne wani ya ce ai an riga an gama muƙabala. Ya ce an gama muƙabala saboda ya ce shi Allah ne, to kuma ya ce bai san da za ku zo ba. To kaga Allah bai san da zuwa wani ba, sannan Allah bai lafiya, eh, sannan kuma Allah bai da ta cewa sai ya nemi izini daga wurin wasu. Mai Allah ya ce? Ya ce lau kana fihi ma alihatun.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Allah ya ce to ai da a ce akwai alloli guda biyu ne a duniyar nan, to ai da duniyar ta lalace, da ta ɗaiɗaice. Ai yau idan aka ce Allah guda biyu ne, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, to idan na sama ya ce za a yi ruwa, sai na ƙasa ya ce baka isa ba za a yi ba, ka ga rigima za a yi. To Allah ɗaya ne, to amma shi a matsayin shi da yake cewa shi Allah ne, yau ga shi Ya kasa tunkaran mutane matasa 'yan uwansa ai muƙabala, ya kasa. To shi yasa wannan karatun yana tabbata ne akan waɗanda Allah ya ba su ilimi. In Allah ya baka ilimi, ko yaya ne ka fahimci addini, to ka zama mai sauƙin mu'amala, kuma ka zama mai faɗin gaskiya. Kada a yi ne a yi ƙudundune, a riƙa canza ayoyin Allah. Shi sa wannan ayar ta yau tana jan kunnen malamai ne. Misal lazina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Lalle malamai su zama su ne masu tsoron Allah, su gaya wa mutane gaskiya, ko da kuwa mutanen nan za su ji haushi, a gaya musu gaskiya. Kada dan san ran mutane malami ya kauce ya faɗa wa mutane abin da suke so, wai dan kasu gudu, dan kasu kaza. Wannan ba malamin Allah ba ne, ya zama kamar jaki. Allah ya tsare mana imanin mu. Za mu dakata ne insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba gobe, sai mu tashi qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u min lillahi min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu iko aiki da shi. Wanda ne kuskure, ka yafe mun, ka cire shi daga cikin zukatanmu. Allah, muna tawassali da wannan zama, dukkaninmu da bukatun na alkhairi Allah ya biya mana. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Dukkaninmu da bukatun na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ka zo da ƙasar mu lafiya, ka sa muna cikin wanda zaka yantar a wannan wata mai albarka. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka zo da ƙasar mu lafiya. Allah ka ƙara mana yalwan arziki, ka tsare mu daga talauci da kafirci da azaban kabari. Allah ka sauke mana hanyar shiga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna, ka sa muna cikin wanda za mu dace da Aljannatul firdaus. Allah ka tsare mu daga shiga wuta, daga aikata aikin yan wuta. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.